Daga ina mafitan haruffa suke farawa? Daga aqsal lisan zuwa ina shafataini. Hanci shi ma mafita ne. Gunna, an gane ko makhrajul gunna, mafitan gunna. Na haka aljawf daga yana bari ba ana nufin ciki ba ne. Ka faɗi tun daga alifin zuwa kaga akwai harafin da ka taɓa cikin ka gani wanne ne da ka faɗi shi kaga ya fito daga ta ciki. Haga ha da ake magana, haga iska ne ai da yake gangarowa, da yake shiga daga ina yake yawo daga mai ƙarshen wuya ne zuwa baki. A ha a kan a da ka ji a nan kake jin shi ai. A ha ba a cikin ka ba. A ha, an fahimta? A ha kha. Wannan a gidan tajwidi idan muka zo insha Allah za mu buɗe bayani akai. Don haka wannan shine tartibi uku da ake da su. Matsayinka na malamin huruf ya kamata ka san su, kar a je ana maganan wancan ka je ka ɗauko wancan ka dankara a wurin da ba wurin shi ba. In ka ji an ce al-huruf, harfofi, to su dai guda 28 ɗin nan ko 30 ɗin nan su ɗin ne, sai dai jerin su kowa da yanayin sunan shi. Akwai wanda ana amfani da su a wuri kaza ne, akwai tarwil hijaiya na koyon bakin, shine wanda zaka keɓance ɗalibai da shi, an gane ai. Wancan sai dai kawai ɗalibin da zaka koya ma in yana da ɗan ido ka mai bayani ya san cewa eh akwai wannan bambancin, saboda kar a zo a jaraba tambaye shi wacce ce wancan ya je ya ɗauko wancan. Kowa a rubuta alif ba a ce wannan ne, mutum ya ce alifin zuwa ya'un, a ce me wannan me sunansa, mutum ya ce huruful abajadiyya. Akan fada irin kuskuren, a ba aka ce huruful abajadiyya, huruful hijaiyya. In kuma abajada aka rubuta to huruful abajadiyya, ba aka ce hijaiyya ba a wurin. Jama'a mun fahimta? Wannan shine a taƙaice. So insha Allah za mu muqaddima ne akai wannan muka yi shimfiɗa shi. Har kullum mukan fara ne da sunan Allah a komai namu, saboda duk abin da ba fare shi da sunan Allah fa huwa abtar aqta. Duk abin da ake neman albarka akan fara ne da sunan Allah. Isa ga ko alqur'ani mai girma da sunan Allah ka fare shi. To baka fara mun dalibi ka su sai ka rubuta mishi bismillah. Kaga bayan alhamza ta zamanto fa'ida, bayan alhamza ta zamanto harafi na farko, kuma da aka mata lakabi da malikul huruf, jagora da shugaba na harfofi, to harafin da ke biye mata ita ma sai ta samu wani tagomashi, sai ya zamanto ita ma da ita aka fara alkur'ani littafin Allah. Ayan farko alkur'ani shine menene? Bismillahir rahmanir rahim. Kana buɗe haka za ka gani. Haka ne? To kaga shi ma ba'un yana da menene? Kima da daraja. Kaga yan an kambama shi. Kasantuwar dama shine na biyu ko a irgen in ba manta ba, a abajadiyya, a hurufin hija'iyya duk shi din ne. Haka ne? So kaga ba'un duk da wannan akan iya muku basu tun da kusan ana magana ne da malaman da za su yi ɗalibai karatu, ba laifi ba ne, fa'ida ne. Kuma za mu haɗu da irin wannan ilmoman shi ma a darsa na gaba ɗan satuka kaɗan masu zuwa insha Allah, ko kwanaki masu zuwa. In wata fa'ida ta zo za mu iya kwatin ɗinta saboda a samu wannan fa'ida. Kaga bawon ɗin da aka rubuta ta a farko, ka lura da duk wata bawon na bismillah za a ganta an yi ta mufakhama, an yi ta da girma babba, an cata ta yi tsawo. Haka ne? Za a ga ba normal kawai haka aka yi bis, za a ga an cata da me? Da faɗi. Me yasa? Malamai sun kai kawo wurin bayanai, wasu suka ce dalili saboda bismillahi ai asali kafin bayan ba'un ai akwai ismu, akwai alhamza da aka share. Akan share alhamza a bismillah, akan share ta. Ba ga asalin ismu ba, za ka ismu ba, ana ga alhamza kuma sin da sunan Allah, amma da aka haɗe su kaga sai aka goge me? Sai ake goge alhamza bi kasratul isti'mal. Dan suka ce saboda yawan amfani da ita yau da gobe, bismillah kullum ana amfani da ita. To larabawan suna amfani da abu kullum harafi akan menene? A rage wuri da ita, an gane, sai a share ta. An san ta akwai ta a wurin, amma sai a share saboda yawan ƙasar isti'mal, yawan amfani da ita da ake yi.
Mun fahimta? Wasu suka ce to saboda an cire alifun ne, hamzatul wasl, hamzatul wasl ɗin nan, wannan hamzan an cire ta ne, shi yasa sai ta ƙara ma ba'un din menene ƙarfi, shi yasa ba'un din yake zuwa da menene da ƙarfi da girma. Kuma ya kamata a girmama sha'anin ba'un ko ba komai, saboda alaƙan shi da Alƙur'ani, shine harafin farko a cikin menene Alƙur'ani. Wasu suka ce saboda shine harafin farko, shine dalilin da yasa ake rubuta shi da menene, ba batun magana cire alhamdu ba ne. Wannan fa'ida ce aka ba da, an gane ko? Don haka a taƙaice, Bismillahir rahmanir rahim. Haka za ka rubuta musu bayan ka sumawa da sauransu, aka rubuta al-huruful hijaiya, ya zama to shine menene heading din. Kuma already dama sun riga sun san menene hijaiya, shine menene harfan da ake hada baki da su, harfan da ake alhija shine menene alhijaiya, su ne wanda ake hada baki da su. To yanzu yaro ɗalibi ya san za a koya mai yadda zai hada baki ne. Idan ka tashi za ka rubuta musu su, matsayinka na malami za ka koya mishi, za ka ɗiba mai adadin da zai ringa ɗauka ne a kullum. In yaro ne ƙarami, in babba ne ka san yana ƙwaƙwalwar shi da zai ɗauka. Muƙaddara za ka rubuta mishi harfa guda waɗannan ne su ne ƙarin. Sai muƙaddara wannan su ne ƙarin. To farko abin da ake so da kai shi ne ana so yaro iya karanta su a karance. Kuskure ne ka zo koya ma yaro harfan larabci na hijaiya ka koya mai da yarenka. Da yawan mutane sukan koya ma ɗalibai karatu da yarensu, a ka yi da yaren masu yaren. Mun fahimta? Ka yi amfani da yaren masu yaren. Alifun, a kuskure. Ba'un, kaga wannan da Hausa kake yi. Ta'un Hausa ne. Ji, an gane shi yasa wasu suke ganin ma in za a koya ma yaro alifun ba'un, farko in ka ce za ka fara koya mai da waƙe, to ƙarshenta ba zai ɗauka da tonation ɗin da ake so ya ɗauka ba. Saboda a waƙe a wani lokaci akan menene karkatar da wasu menene, saboda dan waƙa ya tashi ko ba haka ba. To ya koya mishi alif, haka Laraba suke kiransu alif. Laraba za su faɗi kalma sukan yi sukun ɗin harafin ƙarshen ta ne, ba alifun, fun, ba'un, alif, ba, ta, sa, jim. Sannan abu na gaba da za mu kula da shi shine yaro yakan iya koyan baƙi ne tare da mafitan haruffan. A sanda kake koya mai baƙin kuke kan wannan harafin, a wannan lokacin kuma za ka fitar mai da harafin yanda suke a Alkur'ani, ka rage ma kanka wahal aiki. Amma an ka koya mishi kamar da waƙe ne kawai, ai ba ta ka, to zai yi wahala ya ringa kiyaye makaraci mafitan harfofin. An gane ai. Amma ka koya mishi shi a zallan ya zai tonation shi ba, alif, ba, ta, kali, ta, ta, ba za ka ce ta ba, ta, ka ɗan gaya mishi ɗan akwai wani ta ɗin nan, ta, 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 sa, sa, ba za ka ce da shi sa'un, sa. Tun a wurin za ka nuna mai cewa to a nan harafin nan da kuka gan shi mai ɗigo kaza, ana son harshen ka ya taɓi wuri kaza ne. Misali ka ce harshen ka ana so ya taɓi haƙoranka ƙasan dadashin haƙoranka na sama, tukunna sai ka fitar da iska. Sa, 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 sa. In ka haɗa haƙorar da harshen sa, ba wai ka yi haka ba. Dan ka fito da harshen haka sai ka gaya ma ɗalibi, in ka yi haka sa, za ka guntula harshen ka, ni ba ruwana.
Ba guzuwa shi ake an sa ba. In ka haka hamsa iskan ma ba zai fita ba. Sa haka ne? Ta kaga yazo ce maka wa min sharri naffathati fil, haka zai karanta ma. To da ka koya mai tun alifin ba ake koyan makar jama'a, ake koya ma ɗalibai makar. An fahimta ai. Na ga kaje shi sa sai ka nuna to wani karimu ji na harshen ka ya tsaya wuri kaza, to gwada sa sa da dan iska iska sa sa sa. To in yazo Qur'ani duk sound ne gani zaka ji fa da kake sa insha Allah. In ka zo ka ƙari ka ce ne ka manta ne da muka yi a wuri kaza, to haka ake yi. Misali jim, to bayan ka karanta mashi shi da makaracin su yanda suke, sai ka karanta kana pointing, kana nuna bil ishara, kana nuna suna faɗi, kana nuna suna faɗi, ba kana faɗi kawai haka ka zama kaman hoto. A suna kallo, zaka ce dole kowa zai kalli, ba wanda zai ringa rubutu a lokacin, ba a rubutu, kowa ya ringa kallon wanda ka rubuta ne, ba a ce a rubuta ba a lokacin. Na kowa ya kalla ne kana nunawa, saboda malamai suka ce karatun da aka yi shi aka haɗa mushi furuci ido, to hankali galibi yakan je wurin. Idan bakinka yana furta wani abu da yake wannan direction ɗin, sa'an nan ya zamanto idanka yana kallon wurin, to insha Allah jijiyan wuyan, jijiyan idan, an gane yayi, da na bakin za su je su samu connection cikin ruwan sanyi da ina da ƙwaƙwalwa wurin hankalin ya dawo wurin. Amma yaro yana kana alif yana rubutu ko yana kallo, a kowa hankalin shi ya dawo wannan yana kallo. Saboda duk lokacin da kake so yaro haddace karatu, in ka rubuta mushi ka ringa nuna mushi alif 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 alif, lokacin zai ringa suranta, ok, ashe ga yanda cikin alif take, an gane ai. Ba ba kallon da zai dinga yi din za ta sa ya ringa menene kiyaye, ok, wani fa ibara ne haka aka yi, sai aka yi wani layi haka, sai aka yi haka, za ga ya kwatanta. Kana gama mishi a haka ka ce waye zai rubuta cikin yaran, sai ka samu wanda ko ba su taɓa yi ba, sai ka samu wanda zai kwatanta, saboda mai hankalin shi yana kan me. Saboda in idan kana yawan kalam da ke haddacewa, kallo yayin da ake karanta abu yana sa a lazimci abin a hadda ya zanna. Ke yasa duk mai hadda idan zai hadda ko me za ka haddace, kana da buƙatan a karan farko in za ka yi hadda kar ka je wurin da idan ka zai ringa harbawa. An gane yayi, ka samu wuri da idan ka zai tsayu taƙaice akan wannan alkur'anin naka, musafin naka ko littafin da kake haddacewa. Yayin maimacin farko ana buƙatan kai ta kallo ne, kana karanta kana kallo. To yawan ido huɗu da kuke da shi, ido biyu da kuke da shi, zai sa duk kasan da kamanta za ka tuna da sauri. Amma mutum ya karanta sau ɗaya kawai sai ce bari ya fara rufewa, a'a, ba haka ake ba. Sai ka bi ka bi ka dawo ka kalla ka tabbatar da inda akwai kurakurai. To haka ake ma yaro shi ma za a koya mishi, sanda ake dole idan shi yana kansu, kana nuna yana kansa, a je a dawo a maimaita, a je a dawo a maimaita. To bayan an gama wannan a gurguje, bayan an gama wannan, to sai ka zo ka nuna musu ya ake rubutawa. Sai kowa ya ɗauki abin rubutun shi, sai ka ce to alif ana yin haka ne, farko za ka ja layi haka, to kowa ya ja mu gani, za ka kowa ya ja haka ne, ka yi musu practical a gaban su. An yi haka misali sai a yi haka, to za ga kowa ya yi trying nashi. A nan aji ake fara cika falle, ku gane, sai a ba da assignment, a ba da homework, abin da ake cewa wajibul manzil, a ba da aje a yi a gida, a ƙara irin abin nan da aka yi a gabanka. Kun fahimta? Yawwa, za ka sa kowa sai ka ce to na'am alif, kana faɗi ana ja alif, aha, kowa ya rubuta, kana kowa yana rubuta alif alif, an gane? Sai a dawo, to yanzu za mu dawo, ba kowa ya dawo ƙasan wanda kowa dama ƙila ka rubuta ma kowa akan menene takardar shi, in kuma wannan takardar da ake yin shi already an riga an rubuta ne a sama, to ga shi kenan samu sauƙi, an gane? Sai kawai kowa ya ce to ya zo ƙasan rubutun da aka yi, shi ma sai mai ba farko, amma ka fara gaya musu za ka fara jan layi haka, a kowa ya ja, kowa ya haka, Sai ce to ka kama ƙasan ka yi ka ja shi a kwance. In ya kama, sai ce to a rufe ta irin na ɗazu. To daga an yi haka sai a cigaba da ba ɗugu nukuɓa ba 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 wa haka har zuwa za ga suna tafiya, rubutun na ƙara kyau. An gane ai? Sai a dawo mai sai ka bayyana musu, ka ce to ku ringa, a kowane karatu akwai mutashabihat. In ba dan mutashabihat ba, da kowa ya iya karatu ba wahala sosai. Mutashabihat anan ake gane mai hazaka da mara hazaka. In ka ce kana haddin Qur'ani, kai duk wurin da aka zo wallahu la yahdi wallahu, sai ka yi shiru, la yahdi zamani ne, oh wallahu alimun bil mufsidin ne, baka san wanne ne ba ne, to ka kaddara kawai kana dan rakiya ne ga masu hadda. An gane? Amma duk mai haddan da duk wani wuri mai rikitarwa in yazo sai ya yi shiru ko ya fada, to ya canza salo. Dole kana bambanci na ake gane ƙwaƙwalwa. Kwakwalwar na saurin harbawa. Rike wancan na wurin da zalimin ya kare, wancan wannan kafirin ne ya kare shi, wancan alimun bi zati su, wancan alimun Hakim ne, wancan kaza ne. Mutashabihat, ababe masu kamanceceniya, su suke bambanta ɗalibi mai hazaka mai fanya da ɗalibi wanda yake wasa da sakaci. To an kana da wannan sakacin a haddan ka, kan je ka kiyaye wannan abu suke bambanta hadda. To ba alkur'ani ba, a komai na karatu bambancin mutashabihat shine. Saboda yanzu inda an ce alifin zuwa yawun duka haka ne har zuwa 20 da nawa? Da takwas. To waye ba zai yi alifin bawun ba? Kana so ɗaya hawa ai na yi alifin ba. An gane ai. To amma sai zan to akwai masu kama da juna. Akwai yawa daga cikin sunan da na manta mun ba ku bana shi, akwai huruful ijam. Sunan huruful ijam, daga cikin huruful ijam, sunan huruful ijam akwai huruful ijam, huruful mu'jama. Ana kiransu da huruful mu'jama ko huruful hijaiyya ko huruful mu'jama. Saboda ana kiransu ijam ne daga al'ajamu, shine kamar dugu, harafi da dugu. In ba dan dugon da aka yi ba, kaga dugo shi ke gaya ma wancan da wannan suna kamar juna, amma ga dugo ya manta su, wancan kuma an cire mai dugo. An gane a to huruful hijaiyya ai da based on irin wannan abin. To shi yasa kiransu da huruful mu'jam. Huruful mu'jam. Da haka ka janta huruful mu'jam shine dai huruful hijaiyya. Huruful mu'jam ko huruful hijaiyya. Mun fahimta? So kaga sai aka ce ga wasu masu kama da juna, ba'un ta wuta, amma shi wannan dugo ɗaya ƙasa, wannan dugo biyu, wannan dugo nawa? Uku. To matsayinka na malami sai ka koya ma ɗalibi, ba za ka ringa barin ɗalibi ba kawai da kwakwalwar shi ya ringa yin abu bane. Kai ne komai nashi, kai ne uwansa, kai ne ubansa a karatu. An gane ai? Anta kal abi lahu wal um, anta kal ummi wal abi lahu. Kai ne komai nashi, ka saita shi. To shine nan gaban ka zo irin masu kamanni da wani abubuwan ba sai ka ƙara dogon bayani ba, ka ce kama irin da maka karatu haka za ka yi abin kaza. Da yawa daga cikin abin da ke sa karatun yara ke samun ɗan tasgaro wani lokaci, har da ma wurin yanayin malami. In malami yakan gajiyar da kanshi wurin bambanta ma yara abubuwa, komai in ya zo, wancan kun ga kaza ne, wancan kaza ne, daga sun saba zai bi jikinsu. Za a ga sai ka ga bambancin haddansu da wa'incan wa'inda ba a musu irin wannan tsarin ba. Amma aka bar ɗalibi da kanshi, ko an karanta, oke, ma misali, je gefe, je kai ta yi bigina, ka ba shi hadda, ka ce je ka gefe ka yi a gaban kan ma aka kaya balna gefe. Sannan kana da buƙatan ku tai tare shi ne ƙarin. Kana kuna in kan zo aya ta ce ka ga wuri kaza yana kama da kaza, to kaza ake nan wurin, kaza ne, ga ina ake fitar da shi ma, mafitan kaza ne, ba a gunna wuri kaza, in kai kaza, in ka tsaya wuri kaza kuskure ne, zaka bata ma'anan aya, wuri kaza kaza zaka yi, nan wurin kun ga kaga ya kare da alimun ne, can kuma hakimu ne, to ka kiyaye ga kuma muna can kaza kaza. Duk ƙarin da zaka yi ɗalibi, kar ka gaji wurin mai wannan bayani. Mun fahimta? Na bada misali kan Qur'ani. To haka abun yake a huruf ɗin nan, a duk wani darasi da ka sani, ko mathematics ne, lissafi da wasu kila suke ɗauka kamar yana da wahala misali, duk abin da ke bambanta kenan galibi tun farko rashin bambance wannan Can ya kama shige da wancan, to in ka zo wurin wancan ga yanda za ka yi. Na biyu kuma yakan kasance ta yanayin malami shi ma. Duk in ya zo, duk in ya zo step zai ce ma wani da ka gama step kaza, to da ka ga an kare da step ɗin kaza, to za a shigo step wanda za ka fara da kaza ne. Da ka gama step kaza, step ne wanda ya fara da kaza nan, wannan step ɗin ana so kawai a ga yadda za a cire wannan harafin da ke sama wannan exponent ɗin ake so a cire. Misali, in ka zo nan wani kuma ba shi ake so, ana so da wannan da wannan kawai ka yi crossing ɗinsu ne, ka ɗauko wannan ka juna shi da wannan wannan step. In kana koya wa ɗalibi karatu, ka ringa bi mai step by step ne, ka zama mashi uwa uba komai nashi. Ko za ka gaji, ba gajiya ba ne, za ka samu lada. To matsayinka na malamin huruf haka za ka yi, haka in malamin Qur'ani ne, duk wani abu mai kama da juna mutashabiha ne ka koya mishi. Kar ka ce ai ka taɓa irin shi, ka nuna mishi, ka nuna mishi. An fahimta? Wazi? Don haka sai ka ce mai yaro ɗalibi ba, muna ba da misali saboda yau shine karatu na farko. Idan muka zo karatu na gaba za mu yi zirewa ƙarshe ne ma mu yi fatha, kasra, an gane a alfatha, alkasra, dhamma, mu gama da su insha Allah zuwa gobe. Shin faɗa ne saboda in muka yi wannan, in muka zo wurin ba, va, ba'un da wawun da ain da ghain, ba sai na ce ma koya mai formulan ba. In muka ba da misali da wa'annan, ka gane yadda za ka yi mishi a sauran wurare. Mun fahimta? Yawa, clue ne kawai ake badawa. To dan haka yake nuna mishi bayan kun gama karanta tare da shi, ya iya karanta da makaracin harfan alif, ba, ta, sa, ka nuna mai akwai hamsa a cikin wannan harafin sa, ga yadda harshe zai taba da sauransu. Sai ka zo ka bambance musu shi kuma. A bisa na mataki na biyu muka ce sai me? Kuna rubuta tare, ana faɗi ana rubuta, har kowa har kai ƙarshen feji, an gane, ƙarshen safa. A zo ba shi ma a yi shi haka, ta a yi shi haka, sa a yi shi haka, jim a yi shi haka. To zai zama akwai wajibul manzili da an je gida mutum zai ƙara irin aikin nan da ya tsanake ya ƙara rubuta. To zai yanzu gobe in kuka zo, in kowa ya yin, ka ce to waye zai rubuta mu alif zuwa jim, insha Allah za ga an zo an ba tare an kalla ana rubuta. Amma kawai ka zo ka tsara ɗalibai karatu alif ba ta ko alifun ba unta alif, kawai an gama, za a maimaita to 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 rabbana atina fi duniya. Gobe ka zo, waye zai rubuta alifun ba'un? Kowa ya haka, an fara soso san kai, ka ji haushi, me yasa ba ku iya ba? A ka ɗaura su akan hanya, ka ɗan gajiyar da kanka kan ɗalibi, sai ka samu ladan gwagwaba, sai kuma su iya sa ma farin ci gobe. An gane ai? Yawa, in baka ɗan gajiyar da kankan ba, to kullum cikin gajiyan za ka kasance da su. Wanda ka gajiyar a rana ɗaya, gobe an zo a yi farin ciki, ka ji masha Allah sun gane. Ai da daɗi in kai karatu aka fahimta, kuma kana jin cewa ladanka ya ƙara bunƙasa. Mun fahimta? Ka ƙara samun iyalai a wannan darasin. So bayan an gama da mataki na biyun nan, mun ci matakin farko ana laƙana mashi karantawa ne tare da makharij ɗin harfofin da kyau. Mataki na biyu fa, iya rubuta su ko? Sai a rubuta haka, a ji a taro ana cewa ba ba ta, ana faɗi ta, kowa na kana kana kallo kowa ta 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 ta. Wasu ko ba su kai yadda aka yi ba za ga sun kusa, wasu kuma sun yi dai, an gane ai. To wani sai ƙara gaida mutane za ga ya ɗauka sa, an gama. Jim shi ma an gama haka. Sai muka ce mataki na gaba nuna musu mutashabihat, masu menene abin da yake bambanta wannan da wannan da wannan da wannan. Saboda ko mu yanzu in ka lura kowa na da sunan shi da abin da ake gane shi da shi. Haka ne? In ba dan haka ba za mu zama duk abu iri ɗaya kenan, kaga ai bai yi ba. Bayan da za a yi duniya a zama abu iri ɗaya, kamar karatun da malamai suke ce mana, ba a yiwuwa ka ce wai ɗaiɗaituwan duniya, ka ce wai duniya kowa subhanallah iri ɗaya ne. Dole inda ka ji ma suna ya bambanta, kai ka san daban-daban. Tunda kaga wannan, kaga siffan shi ba ɗaya ba ne siffan wani, an bambanta. An fahimta? To dole tunda akwai bambanci a rayuwa, komai na rayuwa, Wane daban, wane shi ne shugaba, wane shi ne, wane uba, wane wacce uwa, wane ɗa, haka ne? Wane kawu, wane malam, wane aboki, wacce ƙawa, wane kaza, an bambanta. In ba dan Allah ya sa bambancin nan ba, haka abin zai zama a hargitse, ya za a gane? Inda duka duniya kowa iri ɗaya ne, ya duniya za ta yi daɗi? Ta yaya za a yi ibadi? Kun fahimta? Ina liman ɗin ma ya ga shi kan shi bai gane shi ne masa kama da wani misali. So haka karatu yake, akan kawo abu ne da zai bambanta su ne kuma mutashabihat ɗin galibi, an gane ne? Akan kawo abu ne, wane shi da kaza yake zuwa, wane kullum ka gan shi da kaza zai zo. To sai ka bayyana musu su saba da irin wannan karatun. In su saba da hakan, ko Alkur'ani in ka zo za ga suna riƙe mutashabihat, za ga inda ke ba mutane wahala su ba su shan wahala shi, saboda an yi aiki sanda ake ƙara ba ce musu. To in kun lura wa'innan duk jikin su iri ɗaya, haka za su ga musu. Kun lura? Lokacin kun ga ba mun ga jikin shi haka haka, shi ma ta shi ma dai haka, shi ma sa shi ma haka. To me bambanta su? To shi wannan na farkon kullum makocin waye? Mai hamza, makocin alif. Kullum shi ɗigo ɗaya yake da shi a ƙasa, ɗigo ɗaya yana a ƙasa. Waye zai rubuta an bawun? Ya ake rubuta ta? Ɗigo ɗaya haka, a ran sai ya ɗigo ɗaya na a ƙasa. A ɗan wasa ne shaɗi haka. Don haka sai a je menene ya ce da su. To sai na gaban mai kama da shi shine shi kuma ɗigo biyu ne ba ɗaya ba. A ina? A sama. Kaga na farko ɗigo ɗaya, na biyu sai a ɗigon ya ƙaru, amma a ina? A sama. Na ƙarshe masu kamannin ɗigo na shi kuma uku. Kaga ɗaya, biyu, uku, na farko ƙasa, na biyu uku. Ta sa musu mutashabiha kawai, sun riga sun kiyaye shi. Haka in jim ha kuka zo, ha kha, shi ma ga da ce musu da abu nawa ne iri ɗaya. Bayan ka nuna musu yadda ake rubuta shi dama tun farko cewa jim da ha farko haka za ku yi, kowa ya haka, to kowa ya haka, an gane ai, kowa ya ja shi, to kowa ya ja ƙasan wannan ya zo bayan shi ya ja layi, to ka yi kwana da shi, an gane ai. To yi ɗigo a nan, to ba za mu sake sai ƙare kamar sau biyu ko ya ma yau da jim haka, sai kowa ya haka, sai ka ɗauko shi daga baya, sai a yaya, sai a janyo shi baya, shi mun kaman kalashi, an gane ai. To haka ake yi, sai ga akwai nishaɗi ciki kuma suna fahimta. To wani tun yin farko da kai ya ne ya kiyaye, wani kuma slow learner ne, sai ka yi sau biyu, sau uku. In kai sau biyu, sau uku kai, to insha Allah in ka zo wurin rubuta wani a jim ahan jim, wani a nan zai menene, zai kiyaye. Jama'a mun gane? Kuma ka bambanta musu menene, ka bambanta musu yanda me dogo shi wannan bai da kaza, shabiya din yau wannan yana da kaza, wannan bai da kaza, wannan na dogo a sama. Jiba hanyar da ake bi wurin bambance maɗalibai karatu mai wahala masu kamanni da juna, wannan zan ƙara baku shi sadaka, shine za ga kullum haddan yaran ka da kwari a Qur'ani ne ko a huruf ko tajwidi ke koya ma yara, kai ko fiqhu ne, in akwai wasu hukunce masu kamanni da juna. Yau idan kun wani mushabihi, gobe in ka zo baya wani sabon mutashabi a gobe, ƙarin ku na gobe, bayan kun gama ƙara shi mai da su jiya, ce kun ga mu yau ma mun ƙara da masu kaza ko to na jiya ma me ya ce? Kun gane? Yanzu kayi musu muraja'a, sun yi kawai muraja'a mushabiya ɗinsa, an gane? Kwana uku ma ka ƙara jeho wasu, to na ran nan ma mai kaza ɗin nan ya ce shi, to na ran nan kuma na jiya fa. In sun taru da yawa, an yi surori da yawa ko an yi karatun da yawa, kunce kunce da yawa, wata ran an zo sai ba ya ɗibo su duka ba, sai ya cinye period ɗin duka, sai a ɗan gutsuro wasu, wata ran a ɗan jefo wani mai kaza ma ya kaza. Haka kana sa su suna ƙara tunawa, kowa zai ƙara koma ya ƙara duba ya dinga muraja. Jama'a mun gane? To haka ake yi. Yanzu mun kaddara cewa mun nuna salo da ake koyar da alif zuwa menene, zuwa ya, saboda yanzu mun ba da misalin alif zuwa ba zuwa ta sa jim ha kha, da kuma yadda za a rubuta sa nan ya zama a sami a wajibin manzil, a je gida a ƙara yi, kowane yaro ya je sai ka yi menene nakin. To in ka gama da wannan, Kaga mun gama yanzu, kamar mun gama da alifin zuwa ya'un kenan. Muka zo gobe kawai za mu rubuta su ne yadda ake rubuta su, sai mu shiga zuwansu a farko da tsakiya da ƙarshe a gurguje, sai mu shiga fataha da kasra da dhamma. Dan sanin wannan abu na farkon shine abu mafi muhimmanci a karan farko. Mun fahimta? Saboda duk baki da kaji ana cewa baki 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 ba wani abu ba ne face waɗannan abubuwan. Shi yasa baki ga ɗalibi mai hazaka cikin kwana ɗaya, biyu, uku za a iya koya mai baki. Sauran ranakun practicing ne kawai, ya riga ya iya baki. Kwana 3 akan iya koya mutum baki. Zama uku ba za a yin zama ɗaya, biyu, uku. Matuƙar ka iya rubuta, ya ɗalibi iya rubuta alif zuwa ya, ya iya cakuɗa su yadda suke a cakuɗe, ya iya karanta su da makharij ɗinsu, ya iya rubuta su ba tare da ya kalla ba, ya iya karanta su ba tare da ya kalla ba an tuna mishi ba, aka cakuɗa mai. Kuma dole ɗalibi sai ka zo mataki da za ka kuma cakuɗa mishi su, ka kawo ƙafu a farko, ka kawo lamun a ina, ka kawo tawun a gaban ƙafun. An gane a ce to karanta da sauri mu duk za mu gani gobe in muka zo yanda ake a ɗora ma yara wannan. Amma wannan na ba da shi ne a gurguje a taƙaice. So idan ka yi wannan, daga zarar ɗalibi ya yi alif zuwa ya, ya iya karanta shi da rubuce shi ba tare da shakka ba, to ya riga ya gama gaba mai wahala a alifin ba a koyan baki. Koyan baki iya karanta alif zuwa ya'un ya fi wahala da kuma menene da iya rubuta shi. Wanda sai aka shine saukin, kuma shine mai wahala. Da yaro ya iya wani, ina son gaya maka ba wani abu ne, baki bai da wahala. Yanzu za ka koya ma ɗalibi, kakka sa ma ranka ma cewa fa baki abu ne mai wahala, za a yi tam biyu, tam uku, shekara ɗaya sai yaro ya gama aji ɗaya, ya shekara zai iya baki. Abu ne cikin sati ɗaya za a iya yin shi. To wannan abu nake so in cire mana mu malaman huruf, an gane ai. Dan in ka samu wannan tunanin a ranka, kuma ka gani a zahiri yadda na nuna maka, ba an faɗi ba ba ne ba, ka gani zahiri, ko ashe haka abin ma yake haka zahiri, to sai ka samu ƙarfi, sai ka ji tsoro ya fita daga ranka cewa baki abu ne mai wahala, sai ka shi ma ya fita daga zukatan ɗalibanka, sai ka cire musu tsoron. Dan abin da yake kashe ɗalibai galibi a karatu shine tsoro. Ana ganin abin nan kai da wahala, yaushe zan yi kaza kaza kaza. Ka kaddara cikin kwana 3, zama uku za a iya gama baki. Saboda baki ba wahala ba ne, daga ka san wannan abin zuwa yawon, to kawai abin da zaka sani fataha da aikinta. Fataha da aikinta cikin minti 1, 2, 3 an gaya maka da aikinta. Da haka duk wani harafi mai fataha alkur'ani an kama ɗalibi zaga ya karanta shi. Duk za mu zo mu nuna yadda ake mu'amala da su harakat ɗin a cikin alkur'ani da yara. Daga ka ƙara mishi a lokacin zaga zai iya karanta duk wata mai irin wannan abin a cikin alkur'ani. Dan za ka ringa yi ne da kun yi abu ka'ida, za ku ɗauko Qur'ani a duba, kowa sai ya karanta, mutum ya ji cewa a kai ni ma na iya ashe karanta. Za ka ɗauko kuma sura ma da ba su kai ba ne. Kun gane wannan hikima? Haka ake yi. Sai shi kan shi ɗalibin ya fara tsoron ya fara shi da gane a kai ashe ni ma zan iya karanta bakaran nan misali. An gane ai? Sai kan ci munira, an fahimta ai. Sai kasra, me aikinta? Cikin sakwanni kaɗan an gaya ma aikin kasra. Sai donma da aikinta. Kawai aikin za a faɗi ma cikin sakwanni kaɗan, ko minti ɗaya baya kaiwa mutum zai gane. Sai ɗan uwan ƴan uwansu fataha guda biyu, kasra biyu, donma biyu. Kaga duk abu ɗaya ne. Sai sukun, sai shadda, alif mad, wawu mad, ya mad. Duka wa'annan alif wawu mad ya mad minti ɗaya duk an gama bayanin su. Ka gane? Shi yasa ce zama biyu uku ya isa ka iya baki. Sauran ranakun practicing kawai za ka yi ta yi cikin Qur'ani, cikin littattafai, ka dinga buɗe kana yawaita karanta abubuwa. Yawan tadribi da ka ga barin gwada karanta wannan abun kaza kaza kaza. In ka baka manta ba ko a karatun boko na koyon baki haka, yawan ka karanta, wanda yake yawaita in ya ga abu yana so da ƙoƙarin ya barin gwada karanta, ya fi iya karantawa. Haka ne? Da wuri sama da wanda baya practicing. Da haka koyon baki kwana 2, zama biyu, uku ya ishe shi. Sauran ranakun practicing ne, kana yin kai practicing na wata ɗaya, wata biyu, haba za ka ji kawai ko ina yaro sai ka ji kawai zamzam. Na san waɗanda sukan yi ma wasu ƙarin wuri ba tare da ma sun taɓa yin wurin ba, kuma su je su saurari kasa su ji a yanda fa wane ya ƙara mana haka ne, kuma shi bai yi wurin ba.
Tsabagen koyon fahimtar baki ne kawai, ba wani abu mai wahala. Wani abu da muke su ne fa baki, ana ta huruful hijaiya baki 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 wa su ne baki. Daga ɗalibi ya iya wannan, ya iya baki. To kuma wa'annan zama ɗaya ya isa a gama su. Zama ɗaya, alifin ba'un da karanta shi zama biyu, da yanda ake haɗa su zama biyu, zama uku ya isa insha Allah. Don haka yanayin lokaci ban san ƙarfe nawa ne? Da 14 ko mu ce da kwata. Ina ga za mu dakata haka. Mun ga kusan mun kusa cin ƙarfin aiki insha Allah. Idan muka zo zama na gaba gobe Allah ya kai mu, sai mu ga yadda za mu yi mu ga in ba mu gama su gaba ɗaya ba, to zai zamanto zama na biyu, sai zamanto mu samu zama na uku, ya zamanto an menene an karkare su insha Allah, wanda za ka samu sauƙin ɗaura ma ɗalibi. Kai ma an ɗalibi ne, ka samu wani ajin wanda bai halarci irin karatun haka ko bai saurari irin wannan karatun ba, ka gwada cewa zo in ga nuna maka, sai kun amfani juna. Kai ma yawan yi ma wani yakan sa ka iya. An fahimta ko? To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.